Yau sarkin Sokoto za a iya ba shi hukuncin shi kamar khalifa ne, in ya ce an gani a ɗauka.
Wallahi mu ce alhamdulillah ‘yan uwa, domin rasuwar Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wallahi alheri ne ga musulunci, alheri ne ga Annabi Muhammadu. Gashi mun yi azumi lafiya, an kusan gama azumi lafiya, ba cin mutuncin manzon Allah, ba cin mutuncin malamai, ba wulaƙanta. Ni dai a cikin azumin nan ban yi raddi ba ko so ɗaya. Kuma a cikin azumin nan ban ga ana ta radda ba. Yanzu inda a ce Idris Abdulaziz yana raye, wallahi al'azim da ya shagaltar da mu gaba yin aikin alheri, da yanzu ana nan ana ta raddi. To in akwai wani abu da za ku gane, ashe irin su Idris Abdulaziz rasuwarsu ma wallahi alkhairi ne ga al'umma. Eh, rasuwarsu alkhairi ga su ga ashe an yi azumi lafiya lau, an gama azumi lafiya lau, babu cin mutuncin manzon Allah, ba cin mutuncin iyalan gidan manzon Allah, ba cin mutuncin iyayen annabi. Da yana nan wallahi ba yadda za a yi wannan azumin lafiya a gama lafiya ba tare da cin mutuncin ainihin Annabi Muhammadu ba. To saboda haka duk wani bawahabi da yake da irin wannan ɗabi'a ta cin mutuncin iyalan gidan annabi, ta cin mutuncin annabi, Allah kai mana maganin shi. Allah kai mana maganin shi. Amma dai wannan azumi kan mun ji daɗi. Ba a da aiki sai karatun Qur'ani, sai tafsirin Qur'ani, wani raddi da waɗansu abubuwa duk babu. Saboda Allah ya ɗauke mana irin su Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To saboda haka Allah ya mana maganin duk wani bawahabi da zai jawo kace na ce na cin mutuncin manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.